A kansa muke har yanzu, cewa wucewar waɗannan abubuwa a gaban mai sallah ba za su lalata masa sallarsa ba ƙarfi. To wasu suka rinjayar alkalbu wal himaru wal mar'a, da kare da jaki da mace suna yanke sallar mutum. To sai suka fassara alqat'u, shi yankewar, cewa yankewar ba tana nufin ɓacewar sallah ba. Wato sai suka fassara yankewar da cewa ba ta nufin al-ibtal, wato butlanus salah, ba tana nufin sallah ta ɓace ba kuma sai an saki, a'a. To suna da tawili daban-daban, kowa akwai irin yadda ya tawilin alqat'u din. Tunda kun ce ba ana nufin ɓacin sallah ba, to me ake nufi da yankewar? To wasu suka ce ana nufin wato ba za ta samu cika ba, ba ta samu kamala ba, kamala ta wajen khushu'i, saboda wanda mace ko kare ko jaki zai gitta masa, to zai ɗau hankalinsa, zai ja hankalinsa. Wannan jan hankalin nasa da zai yi zai rage wa sallar tashi khushu'i, zai rage wa sallar tashi kamala. To suka ce wannan shine yankewar da ake nufin, yankewar kamalar sallar, yankewar cikar sallar, yankewar khushu'inta, ba yanke sallar ita kanta gaba ɗayanta ba, ba lalacewar sallar ba. Wannan tawilin an same shi daga Imam Shafi'i a riwayar Harmala ibn Yahya Tujibi daga Shafi'i rahimahullahu ta'ala, kuma Al-Khattabi, Abu Sulaiman da kuma Abubakar Al-Baihaqi sun rinjayar da wannan fassarar, wato sun zaɓi wannan fassarar a matsayin suna ga ita ce tafi dacewa a fassara hadisin Abu Zar da sauran hadisan da suka yi maganar yankewar sallah, cewa ana nufin yankewar kamalarta da khushu'inta, saboda wanda waɗannan abubuwan za su gitta masa to za su ɗau hankalinsa, wanda zai iya jawowa sallarsa, wato khushu'insa a sallah yayi ƙasa. Abu Sulaiman al-Khattabi a cikin Ma'alimus Sunan, mujalladi na farko, shafi 191, yana cewa qad yahtamilu an yuta'awwala hadith Abi Dharr ala anna hadhihi al-ashkhas idha marrat bayna yaday al-musalli qata'athu 'an adh-dhikri wa shaghalat qalbahu an mura'ati as-salah. Ci tana yiwa a fassara hadisin Abu Dharr da cewa waɗannan abubuwa uku idan suka wuce ta gaban mai sallah za su yanke masa ambatan Allah da yake yi, za su shagalar da zuciyarsa akan mai da hankalinsa akan sallah. Suka ce, ya ce fadhalika ma'ana qat'iha lis-salati, wannan shine abin da ake nufi da sun yanke sallar, duna ibtaliha min asliha, ba ana nufin sun lalata ta gaba ɗaya ba, hatta ya kuna fiha wujubul i'ada, har a ce dole a sake ta, ce ba wannan ake nufi ba. Wannan maganar Abu Sulaiman al-Khattabi ce. Hakanan al-Baihaqi lokacin da ya hikaito maganar Imam Shafi'i wajen fassara hadisin cewa ana nufin an yalhuwa bi ba'd ma yamurru bayna yadayhi fa yaqta'uhu an al-ishtighal biha, abinda zai wuce ta gabansa ya ɗauke hankalinsa daga shagaltuwa da sallah da yake yi. La annahu yufsidu salat, ba ana nufin sallarsa ita tafi cancanta. Daga waɗannan akwai waɗanda suka bambance tsakanin wanda zai sakaci wajen ya riƙi sutura ko ya yi sallah inda ya san ba za a gitta masa ba, da wanda kuma wato bai yi sakaci ba, tsakanin wanda ya yi sakaci da wanda bai yi sakaci ba. Sunanul Kubra tana Sunanul Kubra a mujalladi na 2 shafi 389. Maganar Imamu Shafi'i kuma tana cikin Ikhtilaful Hadith wanda yake ƙarshen Kitabul Umm, mujalladi na 8 623. Suka bambanta tsakanin mutumin da ya yi sallah a wurin da ya san ba za a kitta masa ba, ko kuma ya sa sutura sayan da yake sallarsa, da kuma wanda ya sakaci ya yi sallah gurin da ya san cewa za a iya wuce masa ta gaban sallarsa.
Ko kuma ya yi sallar bai sa sutura ba. Suka ce to wanda bai yi sakaci ba, wanda ya yi sakaci har ya bari waɗannan abubuwa suka wuce waɗanda suna da alaƙa da wato shaiɗan, wanda kamar yadda za mu ga kalbul annabi ya ce shaitan, alkalbul aswadu shaitan, baƙin kare shaiɗan ne. Ce to idan har ya bar bai yi sutura ba ko bai tsaya inda ya kamata ya tsaya ba, ya kawo kansa inda waɗannan abubuwa za su gitta masa a sallarsa, to wannan za su rage masa ladan sallarsa, za su rage masa ladan sallarsa. Shine ma'anar qat'us salat din. Suka ce idan kuma ya zanto ya ɗauki matakin da ya dace ko ya yi sallah tare da sutura a gabansa, to ko da ɗaya daga cikin waɗannan sun gitta ta gabansa, to wannan ba zai shafi cikar sallarsa ba, ba zai shafi kamalarta ba, ba za a rage masa komai daga ladanta ba, saboda bai yi wasa ba. Da ce kamar mutumin da waswasi ne yake bijiro masa na shaiɗan, mutum yana sallah shaiɗan yake saƙa masa wasu waswasi a zuciyarsa, amma bai sakarwa shaiɗan ba, yana ƙoƙarin yadda zai kaɗe wannan waswasin, ya tunkuɗe wannan waswasin daga zuciyarsa. To wannan ba a cewa ya sakarwa shaiɗan ragamarsa, don haka wannan waswasin da shaiɗan ke ƙoƙarin saƙa masa a cikin zuciyarsa ba zai tasiri ba wajen ya rage masa ladan sallarsa, tunda dai bai sakarwa shaiɗan ba. Shaiɗan yana bujuro masa da wani abin, shi kuma yana ƙoƙari wajen kaɗe wannan waswasin da yake masa yawo a zuciya. Ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da yake cikin Sahih Bukhari, mun karanta hadisin a baya, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna shaytana tafallata alayya al-bariha, shaydan ya kawo min farmaki a jiya, liyaqta'a alayya salati, dan ya yanke min sallata, fa amkanani Allahu min, Allah ya bani iko a kansa. Saboda haka Annabi ya shaƙe shi a wannan guri, daga baya sake shi. To kaga anan shaidan yayi ƙoƙari ya ga ya jefa wani abu na waswasi da shagala a cikin zuciyar manzo sallallahu alaihi wasallam yake da ke sallah, amma Annabi bai sakar masa ragamar ba, bai rabu da shi ba, ya fafata da shi, kuma Allah ya bashi nasara a kansa. To kaga wannan ba zai rage ladan sallar manzo sallallahu alaihi wasallam ba. To haka nan duk wani wanda zai zo yana sallah, wani abu yana gitto masa na waswasi, amma yana ƙoƙari yana raba kansa da wannan waswasin don ya ci gaba da sallarsa cikin khushu'i, to wannan wato farmaki da shaidan yake kawo masa na waswasi ba za su yi masa tasiri a ladansa da sallah ba, ba za su rage masa ladansa ba. Daga cikin irin yanayi daban-daban da kan iya bijirowa masallaci a cikin sallah kuma su yi masa tasiri idan shaidan ya yi nasara a kansa, su rage masa ladan sallarsa, akwai ainihin waiwaye a sallah. Waiwaye a sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo a hadisin Aisha da Imam al-Bukhari ya fitar, Annabi yana cewa huwa ikhtilasun yakhtalisuhu ash-shaytanu min salati al-'abd. Wato wabce ne, kamar wani abu ne na sallar bawa shi ɗaya yake fusga daga bawa, daga bawa, daga sallarsa. Wato wani abu ne da shaidan yake fusgewa daga sallar bawansa, daga sallar bawa. Don haka kaga ashe samuwar waiwaye a tare da masallaci wani yanayi ne da shaidan yake samun nasara a kansa. Idan har ya samu nasara a kansa yayi waiwaya, to kamar shaidan ya fisge wani abu ne na a hannunsa cikin sauri. Na al-ikhtilas shine al-akhdhu bi sur'a, akhdhu shay'i bi sur'a, ka fisge abu daga hannun mutum da sauri shine ikhtilas. To kamar shaidan ya zo yayi masa wayo yana waiwayawa, shi kuma ya fisge wani abu na kamalar sallarsa, ya zanto sallarsa ba ta samu cika ba. Haka nan hadisin Abu Dharr da Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin Abu Dharr yana cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan An-Nasa'i da Sahih Ibn Khuzaimah. Annabi yake cewa la yazalu Allahu muqbilan 'ala al-'abdi wa huwa muqbilun 'alayhi fi salatihi ma lam yaltafit, fa idha iltafata insarafa anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ba zai gushe ba yana fuskantar bawa a lokacin da bawa yake fuskantarsa a cikin sallarsa, matuƙar bai yi waiwaye ba. Da zarar ya yi waiwaye sai Ubangiji ya rabu da shi. Saboda haka kaga wannan wani yanayi ne na samun khushu'i da kamala a cikin sallah yayin da bawa ya zama ya fuskanci Ubangiji ba tare da yana waiwaye waiwaye a cikin sallarsa ba. Da zarar ya yi waiwaye a cikin sallarsa to Ubangiji kuma zai rabu da shi. To kaga anan ladan sallarsa ko kamalar sallarsa da cikarta za ta yi ƙasa. Haka nan hadisin Al-Harith al-Ash'ari, hadisi ne yana cikin Musnad Imam Ahmad da Jami'u Tirmidhi da Musnad da Sahih Ibn Hibban da wasu daga cikin littafai da dama, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah subhanahu wataala ya umarci Annabi Yahaya alaihi salam da abubuwa, wato da wasu kalmomi guda biyar, ya yi aiki da su kuma ya umarci Banu Isra'ila su yi aiki da su. To daga ciki ya ce wa amurukum bis salati fa inna Allah yansabu wajhahu liwajhi abdihi ma lam yaltafit fa idza sallaitum fala taltafitu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Annabi Yahya alaihi salam yake cewa Banu Isra'ila, ina umarta ku da sallah, kuma Allah subhanahu wata'ala yana kafa fuskarsa ga fuskar bawansa matuƙar bai waiwaya ba. Amma da zarar fa'iza sallaitum, to idan kuka yi sallah, kuna sallah, fala taltafitu, kar ku yadda ku waiwaya. Saboda haka kaga waiwaye yana daga cikin abin da yake jawowa wato shaidan ya saci wani abu daga sallar bawa, ya saci wani abu daga sallar bawa. Nan satar tana nufin rage masa khushu'i da rage masa kamala a cikin sallarsa. Haka nan daga cikin irin wannan yanayi akwai at-tanakhum, tanakhum fi salah. Tun yana sallah yayi kaki ya tofa a gabansa, yayi kaki kuma ya tofa a gabansa. Wannan shi ma yana jawowa Ubangiji subhanahu wata'ala ya bijire, ya rabu da bawa, ya rabu da bawansa, domin a lokacin da yake sallah to ubangijinsa yake ganawa da shi, kuma ubangijinsa yana gaba gare shi. Yayin da yayi kaki ya tofa kuma a gabansa, to kaga babu girmamawa. Saboda haka a lokacin sai Ubangiji subhanahu wataala ya ƙyale shi. To wannan sa'a ce shedan yake samu ta haka. Idan ya samu wannan sa'a kuma shikenan sallar mutum ba lalacewa ta yi ba, amma kuma ladanta ya ragu, ladanta ya ragu. Don haka shaidan yana ƙoƙari ya ga ya ribaci bawa ta ɗaya daga cikin irin wannan hanyoyi, don ya ga cewa ya rage masa ladan sallarsa da kamalarta da amfanan da alfanan da zai samu a cikin sallarsa ta hanyar khushu'in da zai samu da halartowar zuciyarsa lokacin da yake sallah, da irin ni'imar da za ta same shi ko take samun sa yayin da yake cikin sallah, da kuma farin cikin da zai samu na kusantar Ubangiji subhanahu wata'ala da ambatansa da munajati da shi. To shedan duk zai ƙoƙari ya ga cewa ya jawo wa bawa asara ta wannan ɓangaren, ko ya sa shi ya rasa duka ko kuma ya rasa wani kaso daga cikin wannan ni'ima. Haka nan abin da shedan yake jefa wa bawa a zuciyarsa na waswasi da sake-sake, ya riƙa tunatar da shi abin da ya manta, wasu abubuwa waɗanda ba sa ƙwaƙwalwarsa, ba sa tunaninsa, ba sa zuciyarsa, amma da zarar ya zo ya tsaya ya fuskanci gabas ya kabbara ya fara sallah, to shaidan zai zo ya fara saƙa masa, yana tuna masa abubuwa wanda ya manta da su, wanda har takan kai shi ya rasa ma gane sallah, wato raka'a nawa ya sallata. Idan abu ya yi tsanani har ya kai ga bawa ya manta raka'a nawa ya yi, wanda wannan kamar yadda ya gabata a cikin karatukan mu na baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci bawa ya sujada biyu targhiban lishaitan, dan ya tirsa, wato tirsasa hancin shaidan a ƙasa, ya wato ya nuna shaidan bai yi nasara cikin abin da yake so ba. Domin idan ya zanto sallarsa ta samu gibi, to wani raka'o'i wa sujudodin biyu sai su cike masa gibin, sai su cike masa gibin da shaidan ya haifar masa. Idan kuma sallarsa ta cika cif cif, To sai su zamto tirsasa hancin shaiɗan ne a cikin ƙasa. Kana ta targhiban lishaitan, kamar da Annabi ya faɗa. Saboda haka sallarsa ba za ta ɓace ba, ballantana ya ci gyara ta. To wannan yana daga cikin tawilin waɗanda suka cewa yaqta'u salat, abinda ake nufi kenan, wato za su yanke masa kamalar sallarsa da khushu'inta, kamar yadda waɗannan abubuwa waɗanda suke faruwa daga shaiɗan suka rage wa sallar bawa kamala, suka rage mata khushu'i, kuma bawa yakan zanto ya rasa alfanan da yake cikin sallah da ni'imar da take cikinta da farin cikin da yake cikinta. To sai tawili na biyu. Tawili na biyu da wasu daga cikin malamai suka yi wa hadisin Abu Dharr da waɗanda hadisan da suke kama da shi, suka ce alqatu ɗin ana nufin a i'tibari ma ya'ulu ilaihi al'amr, wato idan har mutum ya yi sake, waɗannan abubuwan za su kai shi ga ya rasa sallarsa. Ba wai ana nufin za su dakatar masa da sallar nan take ba, amma sannu a sannu zai iya kaiwa ga ya rasa sallarsa gaba ɗaya. Wato kamar mubalaga ce, an kai matuƙa wajen a tsawatar masa, a ce ka guji wannan abu ko ka guji faruwar haka, domin abin zai iya kaiwa ka rasa sallarka. Wato haka suka fassara hadisin, suna cewa ta'bir ne bil qati inna ma huwa mubalaghatun min al khawf min zalika. Wato an kai matuƙa ne wajen a tsoratar da kai cewa in kana sallah ba sutura ko inda za a riƙa wucewa ta gabanka, to waɗannan abubuwa suka gitta ta gabanka, kana iya rasa sallarka. Suka ce amma ba wai ana nufin rasa sallar gaba ɗaya ba. Wannan tawili Abul Abbas al-Qurtubi mai littafin Al-Mufhim ya hikaito shi a cikin littafinsa Al-Mufhim, mujalladi na 2, shafi na 109, yake cewa wa kadhalika ta'awwalul jumhur, kuma ya danganta shi zuwa ga jumhur. Yake cewa wa kadhalika ta'awwalul jumhur qawluhu yaqta'u salata al-mar'atu wal himar. Yace da yawa daga cikin malamai sun fassara hadisin Abu Zar da cewa da yace mace da jaki da kare suna yanke sallar mutum, yace fa inna zalika mubalaghatun fil khawfi ala qat'iha wa ifsadiha bishaghli bi hadhihi al madhkurati. Wato anan an kai matuƙa ne wajen tsawatarwa da cewa in aka shagala da waɗannan abubuwa zai kai ga sallah ta lalace. Ba wai ana nufin ta lalace din ba, amma shagala da waɗannan abubuwa zai kai ga sallah abin nan. Yace wa zalika anna al mar'ata taftinu wal himara yanhaqu wal kalba yurawwi'u fayushawwishu al fikra fi zalika hatta tanqati alayhi as-salatu wa tafsud. Ce saboda mace a ɗabi'arta mai jan hankali ce da fitina, shi kuma jaki a ɗabi'arsa wannan kukan da yake yi, wannan hayaniyar kukan nashi mara daɗin ji, sannan shi kuma kare da tsoratarwa, musamman iya zanto kare ne mafaɗaci. To idan aka ce waɗannan abubuwa sun nufo ka kana sallah, to da za su rikita maka tunaninka. Mace za ta rikita maka tunaninka da fitinarta, sannan shi kuma kare, abin da jaki da kukansa, shi kuma kare da tsoratarwarsa. To wannan ta sa har sallar mutum ta yanke, ta lalace. Ya ce wa falamma kanat hadhihi al-umuru tufidu ailatan ila al-qat'i ja'alaha qati'a. To da yake waɗannan abubuwan kasancewar za su iya kaiwa zuwa ga yanke sallah, wato lalata ta, sai aka sanya su masu lalata sallah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wani da yake ta kwarzanta wani a gabansa, ya ce qata'ta unuqa sahi akhika, wato ka yanke ko ka sare wuyan ɗan uwanka. Ai ba yana nufin ya sare shi ɗin ba, dan da yana nan da ransa, wuyan nasa yana nan tare da shi, amma yana nufin kana abinda in baka daina ba yau da gobe ka ci gaba da yi zai kai shi ga halaka, domin zai sa masa jiji da kai da jin wani shi wani ne. Saboda daga nan kuma kaga ka halaka shi, wanda aka yanke masa wuya an halaka shi. Ce to qata'ta Unuqa sahibika ko unuqa akhika ba yana nufin abin ya faru nan take ba, amma ana nufin abin zai kai ga faruwar haka. Wato fa'alta bihi fi'lan yukhafu halakuhu fihi kaman quti'a unuquhu, kai abin da zai ake jiye masa tsoro ya halaka, kamar mutumin da aka sare masa wuyansa. To wannan shine tawilin da Abul Abbas al-Qurtubi ya hikaito a cikin littafinsa al-Mufhim, sannan kuma ya danganta shi zuwa ga jumhur. To amma an kalubalanci wannan tawilin da cewa mai sallah zai iya zama makaho ne, zai iya zama makaho ne. Kaga dan wata ta zo wucewa ta gabansa ya san ma waye ya wuce, ko kare ya taho ya nufo shi ya sani. Jaki daidai da matsala, jaki zai iya jin kukansa, amma waɗannan biyu ai ba zai ji su ba. Kaga idan ana nufin fitinar su ko ɗaukewar hankalinsu, to kaga guda biyu daga ciki ba duk gaba ɗaya ba su iya ɗaukan hankalin makaho ba. Ba lalle ya haushin ba kuma, kamar yadda shi ma jakin ba lalle ya kuka ba. Saboda haka za su iya wucewa ta gaban makaho yana sallah bai ma san sun wuce ba, ballantana har su tashi hankalinsa, har su tsorata shi. Wanda kuma hadisin ya ummu hadhihi al-ahwal kullaha, da makaho da wanda mai gani duk hadisin ya kunshe su, bai ce banda makaho ba. Saboda kaga tun daga nan tawilin nasu ya lalace. Kuma abin da zai ƙara nuna maka wannan tawilin yana da rauni, hadisin yana maganar idan ba sutura, ma'ana da sutura mace ta wuce ta gaban sutura ba zai tashi, ba zai shafi sallar ba. Kare ya wuce ta gaban sutura ba zai shafi sallar ba. Haka nan alhimar. Saboda haka kaga sutura kuma ɗan itace ne haka zaka iya sawa. Mun ce duk wani abin da yake yana ɗan tudu zaka iya sutura da shi, zaka iya sutura da takalminka da hularka, wanda wannan ba zai hana ka gama mace ba lokacin da take gittawa. Kuma hadisin ya nuna in akwai wannan sutura shi kenan baka da matsala. Ashe kaga yadda wannan tawilin yake, da kamata nan ma a ci gaba da nan ma a samu matsala. To wannan yana nuna cewa abin da suka faɗa a matsayin shine fassarar alqat'u ba haka ba ne. Sannan wasu malamai suka ƙara da cewa waɗannan abubuwa da aka faɗa guda uku, ai akwai waɗanda suka fi su ma shagaltarwa. Dame ba a ce zaki ba, dame ba a ce mahaukaci ba, mahaukaci yayo kanka kana sallah. Dan me ba a ce giwa ba, dan me ba a ce abin nan zarafa, misali abin nan raƙumin dawa ba, ce namun daji ba, a ce doki ba. Akwai wasu abubuwa waɗanda sun fi waɗannan ɗaukan hankali, amma duk ba a ambace su a cikin hadisin ba, sai aka ambaci waɗannan uku. Ashe kaga ba maganar wato yadda su suke fassarar ba ne, suka yi fassarar ba ne. Sai tawili na uku, waɗanda su kuma suka ce abin da ake nufi qat'u mawaddil unsi war rahmati wal qurbi min Allah. Yayin da bawa yake gaban ubangijinsa yana sallah, to yana samun ɗeba kewa, yana samun rahama, yana samun kusanci da Allah subhanahu wata'ala. To waɗannan abubuwa guda uku za su yanke masa waɗannan abubuwa da yake samu daga Allah, za su yanke masa ɗeba kewar da yake samu da rahamar da yake samu da kuma kusancin da yake samu. Wannan tawili Ibn Rajab ya kawo shi a cikin littafin Fathul Bari, jalladi na 4, shafi 135, ya ce wa aqrabu min hadha at-ta'wili an yuqal, tawilin da yafi kusa shine a ce lamma kana al-musalli mushtaghilan bi munajati Allah, yayin da mai sallah ya shagala cikin sallarsa da munajati, ganawa da Allah, wa huwa fi ghayatil qurb minhu, ya kai matuƙa wajen samun kusanci da Allah, wal khalwati bihi, da kuma keɓanta da Allah. Umira al musalli bil ihtiraz min dukhul ash-shaytan fi hadhihi al khalwati al khassa wal qurb al khass. Sai aka umarci mai sallah da ya ɗauki mataki na kada ya ƙyale shedan ya shigo cikin wannan keɓancewar, wato wannan keɓanta da suka yi da Ubangiji ta musamman, da kuma wannan kusanci da yake da shi da Ubangiji na musamman. Ya yi ƙoƙari ya ga ya ɗau mataki kar shaiɗan ya shigo. Walihadha shuri'at as-sutratu fi salati, Saboda haka ne aka shar'anta sutura a sallah, saboda haka ne aka shar'anta sanya sutura a sallah, khashiyatan min dukhuli shaytani, kada shaydan ya samu shigowa tsakanin bawa da ubangijinsa yayin da yake cikin samun ɗebakewa da kuma samun rahama da kusanci da Allah subhanahu wata'ala. Wa kaunihi walijatan fi hadhihi alhal, daga kuma kasancewarsa wata dama ce ta ya shiga cikin wannan yanayi, fa yaqta'u bidhalika mawadd al-unsi wal qurbi, sai ya katse wa mutum sinadarin da yake samu na ɗebakewa da kuma wato kusanci da Ubangiji. Fa inna shaytana rajimun matrudun mub'adun an hadratil ilahiyya, domin shaydan la'ananne ne, korarre ne wanda aka kore shi daga halarar Ubangiji. Fa idza takhallala fi mahalli al-qurb al-khass lil musalli awjaba takhalluluhu bu'dan wa qat'an li mawad ar-rahmati wal qurbi wal unsi. Saboda idan ya ratso, idan ya keto ya ratso a mahallin da bawa yake samun kusanci, kusanci na musamman da bawa mai sallah yake samu tare da ubangijinsa, to wannan ratsan da yayi sai ya jawo nesanta shi wannan bawa daga wannan rahamar da kusanci da yake samu na musamman daga Allah. To saboda haka sai suka ce wannan shine dalili da yasa aka faɗi waɗannan abubuwa waɗanda suke tare da shi ɗan. Ta hanyar su zai shigo ya hana bawa samun rahama cikakkiya daga Ubangiji da kusanci na musamman da yake samu daga Allah yayin da yake cikin sallah. Shi yasa wasu daga cikin magabata suka yi ishara, suka yi nuni cewa shaidan wato ba shi da iko. Wasu daga cikin magabata suka yi nuni cewa shaidan bai da iko na ya ga ya shiga tsakanin kusancin bawa da ubangijinsa. Ibnu Abi Shayba ya fitar daga Alqasim ibn Muhammad. Alqasim ibn Muhammad ɗaya daga cikin malaman fuqaha'ul Madina as-sab'a, yake cewa la yaqta'u as-salata shay'un, Allahu aqrabu min kulli shay. Ta babu abinda zai yanke sallah, Allah ya fi kusa da bawa sama da komai. Kusancin wato bawa zuwa ga Allah ya fi kusancin komai zuwa gare shi, wato kusancin Ubangiji zuwa ga bawa ya fi kusancin kowane irin abu zuwa gare shi. Al-Hakim at-Tirmidhi a cikin tafsirinsa yana cewa la yaqta'u as-salata shay'un fa inna Allaha duna kulli shay'in ila al-'abdi, ay adna kulli shay'in ila al-'abdi. Babu abinda zai iya yanke wa bawa sallarsa domin Allah subhanahu wata'ala ya fi komai kusanci da bawa. Allah ke cewa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, mun fi kowa kusanci da shi fiye da wato jijiyar wuyansa. Magana ta biyu, wannan su ne magana ta farko, waɗanda duka waɗanda suka tafi akan cewa hadisin Abu Dharr baya nufin lalata sallah, baya nufin lalacewar sallar waɗanda abubuwan na uku suka gitta ta gabansa. Amma akwai alƙaulu thani, magana ta biyu, cewa waɗannan abubuwa uku kowane ɗayansu in ya gitta ta gaban masallaci, sallarsa ta lalace, matuƙar dai bai sa sutura ba. In ya sa sutura to shikenan ya kuɓutar da sallarsa. Akwai daga cikin sahabbai waɗanda suka tafi kan wannan ra'ayi, akwai Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, akwai Anas dan Malik, akwai riwaya daga Abdullahi dan Abbas duk da cewa akwai akasinta, akwai kuma Abdullahi ibn Ayyash ibn Abi Rabi'a. Kuma an haikaito wannan magana daga Abu Dhar shi kansa da kuma Abdullahi dan Umar, kuma ita ce maganar da Al-Hakam ibn Amr al-Ghifari ya faɗa, amma dangane da jaki kawai, yana ganin jaki ne in ya wuce ta gaban bawa masallaci sallar za ta lalace. Akwai waɗanda suka keɓance wasu dabbobi waɗanda suke ganin su ne suke lalata sallah banda wasu. Daga cikin tabi'ai waɗanda suka tafi akan wannan ra'ayi akwai abin nan, akwai Al-Hasan al-Basri, haka nan akwai Makhul Abu Abdullah Ash-Shami, limamin mutanen Sham, akwai Abu al-Ahwas Sallam ibn Sulaim, Wanda ɗaya ne daga cikin almajiran Abdullahi dan Mas'ud. Akwai kuma Ata ibn Abi Rabah, limamin mutanen Makka, kamar yadda Khattabi ya hikaito daga wajensa. Waɗannan duka sun tafi akan cewa idan masallaci ya bari ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa uku suka wuce ta gaban sallarsa bai sa sutura ba, suka ce sallar ta ɓaci. Da wannan shine zahirin hadisin. Daga cikin malaman da aka hikaito wannan daga cikinsu cikin a'immatul arba akwai Imam Ahmad. Ibn Hazm ya hikaito wannan daga gare shi, da cewa riwayar al-Athram da ya ruwaito daga Imam Ahmad ya ruwaito ne akan cewa Imam Ahmad yana ganin al-kalbul aswad, baƙin kare, idan ya gitta ta gaban masallaci bai sa sutura ba, sallar ta lalace. Amma game da mace da jaki ya yi tawakkufi. Al-Athram ya ce ya yanke cewa waɗannan ba za su yanke sallah ba saboda mace, saboda hadisin Abdullahi, hadisin Aisha, shi kuma jaki hadisin Abdullahi dan Abbas da muka karanta shi a baya. Sai dai a wata ruwayar da Imam Tirmidhi ya hikaito daga Imam Ahmad, tawaqqufi yayi game da waɗannan guda biyu, tawaqqufi yayi cewa da jaki da mace yayi tawaqqufi, bai da wani mata magana, bai da wani ra'ayi akai. Amma dai game da alkalbul aswad wanda yana da tabbaci. Waɗannan kuma saboda an samu mu'arada a gurinsa, hadisin Abu Hurairah, Abdul hadisin Aisha da kuma hadisin Ibn Abbas wanda ya ce annabi yana sallah ila ghairi jidar, sannan ya zo wuce ta tsakankanin sahu da jakarsa. Ce to kaga anan jaki ya wuce ta gaban masallaci, limaminsa bai sa sutura ba. Saboda haka anan yana ganin kamar hadisin Abdullahi dan Abbas ya shafe wani hukunci da yake cikin hadisin Abu Dharr, ko kuma akalla yayi tawaqqufi, da Ibn Daqiq al-Id ya ce to tawaqqufin shi yafi dacewa da Imam Ahmad, hikaito tawaqqufi ba wai hikaito cewa ya yanke hukunci akan cewa ba za su yi ba. Su ahlul zahir, zahiriya, Dawud ibn Ali al-Zahiri da almajiransa, su sun tafi akan cewa waɗannan abubuwa guda uku suna yanke sallah, kuma a wurinsu babu bambanci tsakanin wucewa suka yi ko tsayawa suka yi, sun wuce ne ko sun tsaya, ba bambanci. In dai ya fito ya zo gaban masallaci kawai sallar ta lalace. Hadisan da aka karanta ba sa nuna tsayuwa, suna nuna wucewa. Idan marra baina yadayhi, ya wuce ta gabansa. Amma su suna ganin almurur din ba shi ake nufi ba, zamanto wasu a gaban mai sallah. Saboda haka ko tsayawa suka yi sallah ta lalace. Sawa'un kana al-kalbu wal himaru marran aw ghayra marrin, sannan saghiran am kabiran, hayyan am mayyitan, da ransa ko matacce. Wa kaunul mar'ati bayna yaday ar-rajuli marratan am ghayra marra, haka nan mace mai wucewa ko ba mai wucewa ba, saghiratan am kabira, babba ce ko karama, illa an takuna muttaji'atan mu'taridatan, sai dai in kwanciya ta yi ta abin da yadda Aisha ta yi, amma in zauna zama ta yi, in tsaye ta yi, to ta abin nan. Waɗannan da suka ce sallah ta yanke, hujjar su hadisin Abu Zar da hadisin Abu Huraira. Hadisin Abu Zar da hadisin Abu Huraira duka suna cikin Sahih Muslim, dukkanin suna cikin Sahih Muslim. Hadisin Abu Zar Imam Muslim ya fitar da shi ta hanyar Humayd ibn Hilal daga Abdullahi ibn Samit daga Abu Zar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qama ahadukum yusalli fa innahu yasturuhu idza kana bayna yadayhi mithlu akhirati ar-rahli, fa idza lam yakun bayna yadayhi mithlu akhirati ar-rahli fa innahu yaqta'u salatahu al-himar wal mar'atu wal kalbu al-aswad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya tashi yana sallah to zai zamo masa sitira idan ya zanto ya sanya kwatankwacin sandar ƙarshen siddi a gabansa. Idan ya zanto babu kwatankwacin sandar ƙarshen siddi a gabansa, Yace fa innahu yaqta'u salatahu al-himaru, to da jaki da mace da kare baki suna yake masa sallah. Qultu, shi Abdullahi ibn Samit sai tambayi Abu Dharr yayin da ya ji wannan hadisin daga bakinsa, sai ya ce ya Aba Dharr, ma balul kalbi al-aswad min al-kalbi al-ahmar min al-kalbi al-asfari? Bai bambanci tsakanin bakin kare da jan kare da yalan kare rawaya, bai bambancin su? Faƙala, sai ya ce yabna akhi, ya ɗan uwana, sa'altu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya kama sa'altani, kamar da ka tambaye ni bai bambanci tsakanin waɗannan karnuka. Faƙala alkalbul aswadu shaitan. Annabi ya ce kare shaiɗan ne, kare baki shaiɗan ne. Shi ma hadisin Abu Huraira Imam Muslim ya fitar da shi ta hanyar Ubaidillah ibn Abdullah ibn al-Asam daga Yazid ibn al-Asam daga Abu Huraira, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace yaqta'u as-salata al-mar'atu wal himaru wal kalbu wa yaqi dhalika mithlu mu'kharati ar-rahli. Wato da mace da jaki da kare suna yanki sallah, kwatankwacin sandar ƙarshen siddi kuma tana ba da kariya daga faruwar haka. Hadisin Abu Zar, Imam Ahmad yana cewa ilaihi azhabu, kamar yadda yake cikin riwayar al-Marruzi yake cewa ilaihi azhabu wa huwa sahihul isnadi. Hadisi ne sahihi kuma ina tafiya zuwa ga abin da ya kunsa. A riwayar Ali ibn Sa'id yake cewa huwa hadithun thabtun, hadisi ne tabbatacce, yarwihi Shu'batu wa Sulaiman ibn al-Mughira, da Shu'ba da Sulaiman ibn al-Mughira su suka ruwaito shi daga Humayd ibn Hilal, yake cewa ma fi nafsi min hadha al-hadith shay, ba wani kaikayi da nake da shi akan wannan hadisi. Haka nan Imam Tirmidhi ya inganta shi, yace hadithu Abi Dharr hadithun hasanun sahih. Baihaqi yace hadha al-hadithu sahihun isnaduhu wa nahnu nahtajju bi amsalihi fil fiqhiyat. Wannan hadisi isnadin sa sahihi ne kuma muna hujja da ire-iren wannan hadisi a cikin mas'aloli na fiqhu. Wa in kana al-Bukhari la yahtajju bihi, koda kuwa Bukhari bai hujja da shi ba. A baya mun yi magana akan wannan cewa Bukhari kasancewar bai fitarwa da Abdullahi ibn Samit hadisi ko ɗaya a cikin littafinsa as-sahih ba, baya nufin cewa ba hujja bane, don ba sharaɗinsa bane duk wani amintaccen mai ruwaya sai ya fitar da hadisinsa. Su kansu hadisan bai sharɗanta cewa duk wani sahihi a wajensa sai ya kawo shi ba. Shi yasa sunan littafinsa Al-Jami'ul Musnad al-Mukhtasar, Jami'us Sahihul Musnad al-Mukhtasar. Saboda shi kansa ya sanya littafinsa mukhtasar ne, wato tsakure ne, ba yana nufin duka hadisan duniya ingantattu ya kawo ba. Saboda haka kasancewar bai fitarwa da Abdullahi ibn Samit wanda Imam al-Bukhari, Imam Muslim ya fitarwa da wannan hadisin da wasu hadisai ba, wanda yana nuna bai zama ba hujja a gunsa ba. Sannan suka yi hujja da hadisin da Abu Dawud da Ahmad da Ibn Majah da Nasa'i da Tahawi da Ibn Khuzaimah da Ibn Hibban, hadisin Abdullahi dan Abbas. Ya rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yace yaqta'u salatal mar'atu, yaqta'u salatal mar'atu al-mar'atu al-ha'id wal kalbu, da mace wacce take balagaggiya da kuma kare suna yanke sallah. Haka nan suka yi hujja da ruwayar Ibn Majah da Tahawi da Ibn Hibban, hadisin Abdullahi ibn Mughaffal daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yace yaqta'u salata al-mar'atu wal kalbu wal himar. Da dukkan su waɗannan hadisai hadisai ne sahihai tabbatattu. Hadisin Abdullahi dan Abbas a cikin waɗanda suka inganta shi akwai Imam Nawawi yana cewa isnaduhu sahih wa huwa ala shart al-Bukhari. Haka nan Abu Hatim ya inganta shi, yana nufin Abu Hatim Ibn Hibban da kuma Ibn Khuzaima sun inganta shi. Wasu daga cikin malamai suka ce illar da ta ja waɗannan abubuwa uku aka ambace su, alkalbu wal himaru wal mar'atu ko al mar'atu al ha'id, idan muka ɗauki taƙirin da ya zo a cikin hadisin Ibn Abbas, suka ce saboda kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dangane da kare baki, ya ce alkalbu al aswadu shaitan, Wato yana da wata khususiyya, wato akwai wata alaƙa tsakaninsa da shaiɗan. Shaiɗan yana yin amfani da shi sautari domin cimma wata mummunar manufarsa. Don haka ku guji barin, ku guji wato rashin sa sutura a gabanku, domin shaiɗan zai iya amfani da waɗannan abubuwa uku wajen ya kawo muku tangarɗa a sallarku. To kaga shi kare baki, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tansisi a cikin hadisin da aka tambaye Abu Zar, yace shi ma yayi wa Annabi tambaya akan wannan, ce alkalbul aswadu shaytan. Kaga maganar Muhammad al-Ghazali a cikin as-sunnah nabawiyya bainal fuqaha wal muhaddithin, da yazo kan wannan mas'alar yake cewa wal kilabu kulluha indana sawa, abyaduha wa ahmaruha wa aswaduha wa asfaruha. Kaga kamar manzo Allah yake wa martani. Nabi yana cewa ga bambanci, shi kuma yana cewa alkilabu kulluha indana sawa, duk karnuka mu ɗaya ne a wajen mu, ba bambanci. Abin da ya shafi jaki, akwai hadisi sahihi wanda muttafaqun alaihi ne. Hadisin yana cikin lokaci ne. To yake cewa Annabi yake cewa idza sami'tum nahiqal himar fata'awwadhu billahi minash shaitan fa innaha ra'at shaytanan. Hadisi ne muttafaqun alaihi, hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kuka ji kukan jaki, ku nemi tsarin Allah daga shaiɗan, domin jaki na kuka lokacin da ya ga shaiɗan ne. Saboda Allah ya sanya masa wannan damar, yana ganin shaidanu, ya ga shaidanu sai ya kuka. To kaga ashe shaiɗan yana iya kasancewa tare da su yayin da kake sallah, suka zo gittawa baka sa sutura ba, shaiɗan ya maka illa. Haka nan akwai hadisin da Abu Dawud ya rawaito daga Jabir dan Abdullah, yake cewa idza sami'tum nubahal kalbi wa nahiqal hamir bil layl fata'awwadhu billah. Ita kuma mace, akwai hadisin Tirmizi, hadisi ne hasan. Annabi yake cewa almar'atu aura fa idza kharajat istashrafaha shaytan. Mace al'aura ce, da ta fita to shaiɗan sai ya dafalfale mata. Wato shaiɗan yana kafa tarko da ita wajen biyan bukatunsa na kawo wa mutum tarnaki a cikin ibadarsa. To duka waɗannan abubuwa in ka kula za ka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alaƙanta shaiɗan da amfani da su wajen cimma muradinsa. To amma wasu sun ƙalubalanci wannan ta'alili cewa saboda shaiɗan, waɗannan abubuwa suna tattare da shaiɗan Annabi ya faɗi haka. Suka ce to ai in haka ne, suna ƙalubalanta wannan da hadisin sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam ila al-ba'ir. Annabi ya yi sallah zuwa ga raƙuma, taguwarsa. Ina jin mun karanta hadisin ko a baya, hadisin Abdullahi dan Umar. Annabi ya yi sutura da taguwarsa. To kuma ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da zuwa hadisin Abdullahi ibn Mughaffal, yana cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Ibn Majah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa fa innaha, da inda hadisin da yake cewa ku yi sallah a wuraren ɗaure ƙananan dabbobi, marabidul ghanam, kan ku yi sallah a ma'atinil ibil. Sai yake cewa fa innaha khuliqat min ash-shayatin, saboda an halicce ta daga jinsin shaydanu. Ce to sana a wani ruwatar waya ala zarwati kulli ba'irin shaytan. To ba Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah, yayi sitira da raƙumi, sannan baya ga haka yayi sallah akan raƙumi. Kuma gashi a ruwayar ya ce ala zirwati kulli ba'irin shaytan wa ma'a zalika qad salla ilaiha. To suka ce to inda wannan ne, to ya kamata ma ka a samu sallah a istira da raƙumi ko a yi sallah a kansa. Sannan kuma a baya can mun faɗi cewa shaidan ya gitto wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a sallarsa har Annabi ya kama shi. To saboda haka suka yi itiradi da wannan, duk da cewa an yi ma wannan raddi da cewa ai abin da ake nufi na farko dai khuliqat anna al-ibla khuliqat min ash-shayatin, ba ana nufin shi raƙumin karan kansa shaidan bane ko shaidani ne ko wani nau'i ne na jinsin shaidan, amma wato yana da ɗabi'a irin ɗabi'a ta shaidana, Yayin da ya zanto ya yi fushi ko ya firgita ko ya fusata, to fushinsa ba irin sauran na dabbobi ba ne, fushinsa yana ɓarna. Saboda haka daga wannan ne aka danganta shi da shaidana, ba wai ana nufin cewa abin da shaidan ne ya haife shi ba, ko wata shaidana ce ta haife shi. Sannan kuma wancan sallar alba'ir akwai bambanci tsakanin sitira da kuma wucewa. Gashi mace an faɗa cewa mace daga ciki, amma kuma Aisha ta kwanta gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah. Saboda haka ashe akwai bambanci tsakanin almurur da kuma alwuquf, wato lokacin da suke halin tsayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya barin kowane irin abu, ko da dabba ce ta wuce ta tsakaninsa da suturarsa in yana sallah, ko dabba ce. Saboda haka da waɗannan za su zo wucewa ta gabansa ba zai ƙyale su ba. Hadisi ya tabbata a cikin Al-Mu'jam al-Kabir na Tabarani da kuma littafin Sahih ibn Khuzaima, hadisin Ikrima an Ibn Abbas yake cewa bainama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli idh ja'at shatun tas'a bayna yadayhi fasa'aha hatta alzaqa batnahu bil ha'it. Annabi yana tsaka da sallah sai wata akuya, wata dabba haka sai ta gittawo. Shat dabba ko tinkiya ko rago ko akuya duk suna shat. Sai wata dabba ta zo za ta shige gabansa, za ta shige ta gabansa yana sallah, sai ya riga ta har ya haɗa jikinsa da garu ta yadda za wuce ta bayansa. Kaga kenan ko dabba ce ba zai bari ba ta wuce ta gabansa. Shi kuma shaidan da ya bujuro masa kaga yayi nasara a kansa, ya shaƙe shi ya kuma mayar da shi. Ibn al-Qayyim a cikin littafin Zadul Ma'ad, jalladi na 1 shafi 296, ya kawo waɗannan hadisai guda huɗu waɗanda suke tabbatar da cewa sallah tana yankewa idan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa suka gitta. Sai yake cewa wa mu'aridu hadhihi al-ahadith qismani, abin da yayi karo da waɗannan hadisai iri biyu ne, sahihun ghairu sarih, ko dai hadisi sahihi amma ba ƙarara ya saba ba wannan hadisai ba, wa sarihun ghairu sahih, ko kuma da ƙarara ya saba musu amma bai inganta ba. Fala yutraku al'amalu biha li mu'aridin hadha sha'nu. Don haka bai kamata a bar aiki da waɗannan hadisai ba saboda wani mu'aridi, wani hadisi da ya zo ya saba musu wanda haka yanayinsa yake, ko dai sarihi ne ghairu sahih ko sahihu ne ghairu sarih. Saboda haka ya rinjayar da cewa waɗannan abubuwa uku in suka gitta ta gaban masallacin da bai sa sutura ba, to ya dawo ya sake sallarsa daga farko, sallarsa ta lalace. Da wannan muka zo ƙarshen karatu cikin wannan hadisi. Insha Allah sai hadisin mu na Abu Sa'id al-Khudri a karatu na gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.